Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blow.
To ranka yadda zan so kai mana sharhi, ya kake kallon jam'iyyun da guda biyu? Ina so ka haɗe.
To,
siyasance.
A'udhu billahi samil alim, bismillahir rahmanir rahim. A gaskiyar magana, kamar yadda honorable commissioner ya ce, in aka dibi siyasun nan
guda biyu,
PDP, tabbas akwai PDP a Central Zone.
A Central Zone.
Eh, kuma la shakka fihi akwai PDP a Gumi, akwai PDP a Bukkuyum. Amma kamar yadda honorable commissioner ya ce, ita kuma APC as the ruling party, ko ina tana da structure, kuma musamman wannan haɗewa tana da jigajigai a kusan ko'ina. Amma ina son in yadda da maganar honorable commissioner, ban sani ba ko addu'a APC ce ta kama PDP ko menene. Sai in ga kamar PDP ba ta son cin zaɓen jihar Zamfara.
Ba su barci ne ba.
One, shi kyau kullum mutum ya makan shi risk analysis ko SWOT analysis, ya gane ni a ƙarfin shi, ni a weakness ɗin shi, me threat ɗin shi, ina opportunities ɗin shi suka. Now, overconfidence ko siyasa ta social media za ta taimaka, amma ba ta da wani ƙarfi. Yau in ka je gabas, let's say senatorial zone ɗin na Ƙauren Namoda, Birnin Magaji, Zurmi, kai ma kanka adalci, waye ɗan PDP wanda ake iya neman jama'a a wurin?
Shinkafi, Birnin Magaji,
In za su yi kansu adalci, sun san sai magana kawai masu kiran kansu 'yan siyasa, 'yan siyasa cikin ofis. Amma siyasa wanda adda jama'a, jama'a ka saurare ne. To ni na san, I want to believe in sun ce suna da jama'a wurin nan, duk da chairman ya hito wurin nan is my good friend.
Tsohon Okay, well, Salim, na.
That's it. Former of party chairman. Of course, he has been long in PDP, administrative officer ne na national office na PDP, but ka yi maganar siyasa ta talaka wanda talaka ke cin amfanin shi. To, ni na san a wancan lungu in ka yi magana PDP, gaskiya kana yaudara ka.
To ko a Central generally.
Haka kuma, Let me come in.
Okay, to. Ba mun ga kana yi ba.
In ka je Maradun,
Opinion ne ba.
Garin gwamna.
Ka je Maradun, ka je Talatan Mafara, ka je Bakura, kuma ka ce PDP na da ƙarfin da za ta ci zaɓe, ina ganin kana yaudarar kanka. Anybody who believes in democracy, ya analysis na wannan, he knows this. Of course, like I said, Salihu Mai Buhu ɗan siyasa is a political heavyweight. A Gumi da Bukkuyum yana da relevance. Duk wanda ya ce maka bai da relevance a Gumi da Bukkuyum, ya yi ƙarya.
Adaru.
Sannan Ɗan majalisa shi ɗan majalisa ne ba na banza ba.
ɗan majalisa.
Ɗan majalisa ne wanda yana cikin waɗannan 'yan majalisa da ke akwai. Ina iya bugun gaba in ce wallahi abin da na sani ba wanda ban sani. Babu ɗan majalisar da ya yi aiki jama'a shi suka ƙaru da suka amfana da shi kamar wannan ɗan majalisa na Gumi da Bukkuyum. So in suka haɗa da Salihu Mai Buhu Gumi, I believe they are a weight to be reckoned with. Now why I said Central Zone, ko muna so ko ba mu so.
To ita Anka ina ka aje ta?
Anka, I felt Eh, but na ɗauki Anka, I don't want to believe na san Anka sosai.
Bai yi wa ba.
Wanda saura ne. Amma ita kanta political gladiators ɗin Anka, 90% suna APC. So ina ganin marigayi Aminu Kano, I like su ne 'yan siyasa, although ko da suna opposition suna faɗa wa kansu gaskiya. Da ake tambayar Malam Aminu me yasa yake ganin yana ta wahala amma babu nasara, ya ce domin talaka manya shi ka saurari, ni kuma am against waɗannan manyan, su kuma talaka su suke saurari. Aminu Kano ya faɗa maka da gaskiya. So suwaye a waɗancan wurare, whether we like it or not, dole mu ce ni ga hange na
Ga ma'auninka.
Ga ma'aunina, to a waɗancan wurare APC na da upper hand 100%.
To da wasan Central.
Amma in ka zo Central, Local government, of course APC APC ta yi abubuwa da dama wanda misali Tsahe, whether we like it or not, APC ta yi offending wani section na jama'a Tsafe, right from the issue of the emirate ɗin da an kai da wasu matsaloli nasu na cikin gida.
local government huɗu. Wace ƙaramar hukumar ka. To.
To an ɓata ma wasu rai wanda ke har yanzu ban ga an yi appeasing da mutanen. So wannan tana nan. Sannan Gusau, of course, whether we like it or not, za ga akwai tendency na elites. Substantial number of elites are pro
APC.
Pro PDP.
Pro PDP.
Pro PDP.
A Tsafe.
A Gusau.
A Gusau. Okay.
Amma could it translate to ƙauyukan Gusau da ƙauyukan Tsahe? That is what inda babba ayar tambaya take. Of course, a Tsahe, I have to accept the fact that ko kana son shi ko ba ka son shi, yake da ɗan siyasa kuma yana da substantial followership, but Marafa ma ɗan siyasa ne. Sannan akwai yara majiya ƙarfi da sun ka taso, kuma suna 'yan siyasa ne in their own right, suna da jama'a in their own right, waɗanda suna APC ɗin kuma suna da followership. In fact, in ka cire Ikira a Tsahe, ban ga ɗan siyasa na PDP ba wanda zai iya sunayen mutane a ward
Sai
ya kawo dattijo goma goma a ward, bai iya kawo su.
Sai maza wajen ganin nan na ji ana ta talla.
A shi ɗan gidan sarautar Tsahe ne, kuma cikin gari elite ne, bai san kawai Tsahe ba.
To mu je Maru gungudu idan mu zagayo.
Maru.
Shi ne kitsin da kanku.
Of course, I must confess to you, ban san meye Maru a cikin Maru inda an Maru local government wadda ba ta da jama'a sosai. Amma in na dubi maganar Ɗan Sadau, ɗan Kurmi, ɗan Gulbi, to na san abin da ya sa muke magana with confidence.
Dan Kurmi, dan Dan
Aikin gwamnati Ɗan Sadau na fara shi 1984 zuwa 1986 da na fara aikin gwamnati, nan na fara aiki. Duk wanda an wata tsiya a ƙasar Ɗan Sadau, in Allah da na san shi. To majority ɗinsu ba sa PDP, APC su.
To.
So ni ina ganin, amma Like I said, Bahaushe na cewa ba a san maci tuwo ba sai miya ta ƙare.
Ta ga iski. Sai ne ta.
Ni kullum abin da an matsala ta ga PDP, over confidence na banza.
Thunder Blows Online TV.
Thunder